Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. Murmushi Binta ta yi, ta kalli Yaya Bala ta ce, "Yaya, bari ka ga 'yar gado." Haka ta wanke masa jinin nan, ta ɗan daddanna hannun da ruwan zafi kafin ta ja masa hannun. Ganin yadda yake ta yi ne take yi da gayya, amma ya dake. Haka ta shafa masa wannan mayukan da ta ɗebo. Sannan ta yi amfani da igiyar da ya warware ɗazu ta wanke ta, ta ɗaure masa. Tana gamawa ta ce, "Insha Allah sati ɗaya za a warware ɗaurin." Ya ce, "Idan kuwa kika ɓata min hannu zan koya miki hankali, je ki kawo min abinci." Ta yi dariya ta ce, "Yaya, ba da hankali dama?" Ya ce, "Na ce ki je ki kawo min abinci ko?" Ta ce, "Ni dai Allah yaya ka daina ce min ba da hankali. To me nake yi na rashin hankali?" Ta faɗa har da bubbuga ƙafa a ƙasa. Wa ita ala dole za ta yi shagwaɓa. Yaya Bala da mamaki yake kallon ta har abin ya so bashi dariya, amma ya dake. A ransa yana mamakin Binta, yana tunanin Allah ya sa dai ba son sa take yi ba. Domin kwana biyu gaba ɗaya yana lura da ita. Haɗe rai yayi ya ce, "Yaushe na fara wasa da ke ne Binta? Kin raina ni ko?" Ya faɗa yana tamke fuskarsa. Ita ko Binta ƙara maraicewa ta ita ce, "To yaya, haka kawai sai ka ce min mahaukaciya? Yanzu fa na gama yi maka gyara, ko na gode baka ce ba, kuma baka biya kuɗin gyaran ba. Shine zaka ce min mahaukaciya?" Yaya Bala tsabar mamaki bai san lokacin da dariya ta kubuce masa ba. Shi yaushe ya ce mata mahaukaciya? Ganin har da kukanta yasa ya ce, "Okay, to shikenan na ji, ke ba mahaukaciya bace, kuma na gode sosai. Sannan nawa ne kuɗin aikin naki?" Jin haka yasa Binta sakin dariya da ƙarfi har da riƙe ciki ta ce, "Yaya, kaga na sanya ka dariya, kuma kuɗin aiki na 10,000 ne, amma ka ajiye min a gurin ka, ka tara min, idan ciwon bai gyaru ba sai na sake gyarawa, shi ma sai ka ajiye min kuɗin har sai na tara da yawa." Tana faɗa ta bar ɗakin tana dariya. Waro idanu yayi yana kallon ta har ta bar ɗakin. Dariya yayi yana kallon hannunsa da har ya daina masa zugi, sai wani sanyi da yake yi masa da alamar man nan da ta shafa a gurin ne. Rabon sai da ya samu kansa a cikin farin ciki irin haka tun kafin rasuwar Aunty Zainab. Kwantawa yayi yana jira ta kawo masa abincin. A ɓangaren Ibrahim kuwa, lokacin da ya dawo daga aikin, Hajja ta tare shi da zancen da Haladu ya yi mata na karɓar kuɗin da Siyama ta ce ya rubuto za ta bashi ta yi masa. Amma Ibrahim ya ce shi san ba don kuɗi yake son ta ba, kuma dukkan abin da ya taɓa bata ya bata ne domin Allah da kuma son da yake yi mata. Shi yasa ya shiga tambayar Hajja ɗin akan ta je gidan su Siyama. Tsabar haushi da takaici yasa Hajja faɗin, "To bari ka ji, wallahi babu inda zan je. Idan kuma kana son na je to sai ka je ka karɓo mana wannan kuɗin." Haba Ibrahim, idan baka buƙata ai mu muna buƙata. Yarinyar nan ta ce ba ta son ka, to dole ne ka yi haƙuri mana, kowa ya je ya yi rayuwarsa. Ibrahim da baya son jin kalmar wai Siyama ba ta son sa, wani irin ɓacin rai ne ke taso masa, yana jin zai iya cewa komai ga Hajja idan ya tsaya yana sauraron ta. Hakan yasa ya bar ta a gurin tana ci gaba da faɗa. Washe gari kuwa sai ga Haladu ya zo da takarda ya rubuto abubuwan da ya ga sun dace. Aka duba kuɗi, total naira 32,000 ne har da 220. Hajja kuwa bayan da Nana ta sanar da ita yawan kuɗin ne ya sa ta riƙe baki tana faɗin, "Kuma gaba ɗaya za ta bayar?" Haladu ya ce, "Ai Hajja, wannan ma iya wanda na sani ne, ina so shi ma ya faɗi sauran. Kin ga ko 50,000 da wani abu aka kai ai ya isa ya ja jari ya manta da ita." Haka suka ɗunguma zuwa ɗakin Ibrahim wanda yau ya ce ba shi da lafiya, ba zai je aiki ba. A kwance suka same shi yana kallon sama, duk ya rame, domin tun da wannan abin ya faru ba wani cin abinci yake yi ba. Zama Haladu yayi ya ce, "Tashi malam, ka duba ka ga menene ban saka ba, har da tsiran da kake sintirin saya mata duk ranar Juma'a na 300 uku duka na saka, kuma shi ma iya wanda na gani ne. Ai gwara rama wa kura aniyarta. Kai da ni ne kai, ai wallahi har wanda bata ma sani ba sai na sanya." Haladu ya faɗa yana miƙa masa takardar. Ibrahim ya ce, "Wai meye ne duk kuka zo kuka dame ni haka? Ni barci nake ji, don Allah ku fice min daga ɗaki." Haladu ya tura masa takardar gabansa yana faɗin, "Kai ɗin banza, in sha wahalar rubutu ka ce na fita." Dole ya miƙe ya karɓi takardar yana dubawa. Ibrahim na gama kalla ya yaga ta yana sakin tsaki ya ce, "Ni wallahi matsala ta da kai Haladu kwaɗayi da shegen son kuɗi. Kai a tunaninka kuɗi ko wani abu zai sa a rabu da Siyama ne? Ni fa wallahi sai dai ko mutuwa na yi, amma muddin an bar ni a raye to babu mai iya raba ni da Siyama ta. Ko maganar kuɗi ni ba domin ta biya ni na yi ba. Siyama ba za ta iya biya na abin da na yi mata ba har sai ta yarda za ta aure ni." Hajja da ta gama kuluwa ta ce, "Haladu, rabu da shi, ai bari ba shegiya bace da ubanta. Yunwa da damuwa ba kannan ubansa ba ne. Tashi ka tafi, sannan ka da ƙoƙari, mun gode kaji." Haladu ya tafi yana mamakin anya ko abokin nan nasa bai samu taɓin hankali ba. Duk da cewar dama kamar dai yana da ɗan matsala, haka suka manta da shi har dare. Ganin bai fito ba ne yasa Hajja ƙara leƙensa. Ta gan shi zaune ya dafe kai. Ta ƙarasa ciki ta ga yana Kuka. Ya saka waya a gaba, alamar dai Siyama yake kira. Lokaci ɗaya Hajja ta tausaya masa, ta zauna tana lallashin sa. Ta sa Nana ta kawo masa abinci, amma sam ya ƙi ci. Sai sunan Siyama yake kira. Sosai fa Hajja da Nana suka tsorata, har dare ya ƙi cin abinci. Ƙarshe ma ya fara amai yana tari. Da safe ta kira masa mai ɗan shagon gurin magani, ya yi masa allura bayan an bashi baƙin shayi ya sha. Shi ma a shagon Haladu aka karɓo, ko kuɗin maganin ma shine ya ɗauki nauyin biya. Haka jikin nasa ya ɗan yi sauƙi har washe gari da ya tashi da wani irin ciwon zuciya, wai shi dole sai ya ga Siyama. Gashi baya iya tafiya kuma sai riƙe zuciya yake yi. Hakan ya sa Hajja ta zari hijabi sai gidan su Siyama. Lokacin da ta dawo daga gidan su Siyama da kuka ta shigo, domin kuwa ta ga dukkan abin da yake faruwa a gabanta. Yanzu kam ta tabbatar sai dai Ibrahim ya mutu idan akan Siyama din ne. Lokacin da ya ga Hajja na kuka sai ya ƙara ruɗewa, yana tambayar menene ya samu Siyama. Ba ma menene ya samu ita Hajjan da ta je gidansu ba, a'a, shi dai Siyamarsa kawai. Sosai Hajja ke kuka, ta ma rasa ta ina za ta fara yi musu bayani. Nana ta ce, "Hajja, ko Siyaman ta mutu ne?" Lokaci ɗaya Ibrahim ya miƙe yana sakarwa Nana mari a bakinta. Ta riƙe bakin tana kallon sa, shi ma yana kallon ta. Kowa ya ƙi yin magana sai hannu da ya riƙe a zuciyarsa. Nana ta ja dogon tsaki ta tashi ta bar ɗakin tana faɗin, "Allah ya sa mata mutu, mota ta take tsinanniya, kowa ya huta. Yar banza mai girman kai kawai." Ibrahim ya bi ta da kallo yana ƙara ci gaba da tari, yana kallon Hajja da take kuka. A ransa yana jin zai iya ɓalla Nana a gidan nan tabbas. Ya ce, "Wai Hajja, ba za ki yi min bayani ba ne? Kin zo kin saka ni a gaba sai kuka kike, baki ce min komai ba. Kina so sai zuciyata ta fashe ne kafin ki sanar da ni?" Ita ma cikin irin ihun da yayi ta ce, "Dan ubanka zuciyar taka ta fashe yanzu, bawa mara hankali kawai. Ka je kana hauka akan yarinyar da bata raga wa kowa ba har iyayenta, wacce babu wanda ya isa da ita. To ni wallahi ma ko ta ce za ta aure ka ba zan amince ba. Me za a yi da irin marasa tarbiyya da rashin ganin girman iyayensa? Yarinyar da a gabana uwarta tana faɗa take faɗa, to wallahi kama ji da kyau ba da ni ba." Tana rufe baki Siyama ta turo ƙofar ɗakin ta shigo tana faɗin, "Eh, faɗi ki ƙara, tsohuwar munafuka, ashe gulma ne ya kai ki gidan namu." Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Siyama da Hajja da kuma Ibrahim. Da sauri ya miƙe tsaye yana kallon ta kamar dai gizo take masa. Ganin kowa ya yi shiru ne yasa Ibrahim ɗin faɗin, "Siyama ta, ke ce da gaske ko dai gizo ne?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kamo hannunta. Ita dai Hajja ta yi mutuwar tsaye domin tsoro take ji. Yanzu yanzu ta gama da iyayenta ma bare ita. Hakan yasa ta takure a gefe ta kasa cewa komai. Da sauri ta ture hannunsa tana faɗin, "Kai wawa soko ɗan dole dolo, saurare ni ka ji. Gargaɗi na zo na yi muku da kai da wannan tsohuwar magulmaciyar taka." Ta faɗa tana nuna Hajja da hannu kamar za ta tsokale mata ido. Ta ci gaba da faɗin, "Na rantse da girman Allah, idan ba ku fita daga sabgata ba zan sa a kulle wannan solobiyan ɗan naki, kuma kullewar da ba za ki sake ganin sa ba. Kai kuma ɗan dolo, ba kana yin abu kamar wawa ba, kana yi kamar baka da zuciya ko? To wallahi muddin ka ƙara nuna ka san ni, na rantse da Allah sai na aikata abin da na faɗa maka. Daga yau, ko na ce daga yanzu, idan na fita daga gidan nan to babu ni babu ku, kar ku ƙara nuna kun taɓa gani na. Kuma idan wani ya kira ku daga gidanmu kawai ka ce ka daina sona, kana ji na ko?" Ta ƙarasa tana daka masa tsawa kuma tana kama kunne alamar gargaɗi. Ibrahim da ya ji ciwon zuciyar da ke damunsa ya tafi dalilin ganin Siyama sai ya ce, "Siyama, ko me zaki yi min sai dai ki yi min, amma wallahi ba zan daina son ki ba. Ni ma ba yin kaina ba ne, laifin zuciyata ne, kuma zan ci gaba da faɗa miki cewar ina son ki, kuma ba zan daina son ki ba har sai kin aure ni kamar yadda kika yi min alƙawari. Dan Allah Siyama ta, a bar wannan wasan, na hora haka, baki san abin da nake ji ba ne. Ni kaina wani lokacin sai nake jin ina ma zuciyata ta yi min adalci ta manta da ke, amma kullum sai ƙara son ki take yi." Siyamar ta gama zuwa ƙarshe da ɓacin rai ta ce, "Kai dai an yi ɗan marasa zuciya wawa kawai. Kai ni duk duniya akwai wata halittar da zai ce baya so na, amma na dage har haka?" Ibrahim ya ce, "Ni ma ke ɗaya ce duk duniyar nan wallahi wacce zan iya mutuwa a kanta." Ya faɗa yana ƙara matsowa kusa da ita. Ita dai Hajja gaba ɗaya sai sauraron su take yi, kamar ta ce da Ibrahim ya yi shiru kar ta kashe su a cikin ɗakin, domin ta ga da alama Siyama za ta iya. Siyama ta ce, "Ni ɗin ƙanwar uwarka ce da ba za ka iya rabuwa da ni ba?" Ibrahim da yake jin daɗin hirar da suke yi ya ce, "Kin fi nan Siyama, wallahi kin wuce ƙanwar uwata a zuciyata. Ni yanzu ki faɗa min abin da zan miki domin ki tabbatar da irin son da nake yi miki. Wallahi ko me kike so zan yi miki in dai akan ki ne." Ta ce, "Wai kai mutum ne kuwa?" Ya ce, "Mutum ne mana kamar ke Siyama ta." Siyama kamar ta yi kuka ta ce, "So nake ka rabu da ni, ka faɗa daga kan miliyan 20 zuwa ƙasa, ka faɗi yadda kake so, yanzu nan zan baka ita ka manta da ni, domin na ga kamar talauci ne duk ya cika maka ƙwaƙwalwa har baka sanin daidai da rashin daidai." Ta faɗa tana bin ɗakin da wani irin kallon raini har da toshe hanci. Sai a lokacin ne Hajja ta yi magana ta ce, "Kin ga, ajiye mana dukkan abin da kika yi niyya, na miki alƙawarin ba zai ƙara ko kallon hanyar da kike ba." Hajja ta faɗa a tsorace, ko kallon ta Siyama bata yi ba. Siyama ta kalli Ibrahim Tana jira ya ce wani abu, sai ya ce, "Ni Siyama ta tafi ƙarfin kuɗi a gurina. Idan har zan karɓi kuɗi akan san da nake yi mata, to na ci amanar su, kuma shugaban masoya zai yi fushi da ni." Cikin zafin zuciya ta ce, "Da kai da shugaban masoyan duk kun ci ubanku, banza sakare, dolo ƙazami, wawa mahaukaci." Ya ce, "Siyama, kar fa ki manta ke kika koya min sanki, ke ce kika nemi mu fara soyayya, kuma bayan na yarda da ke na gama zurmawa a sanki, shine yanzu zaki nuna min wai wasa kike yi? To ni dai da gaske nake yi, ina sanki." Siyama da ta rasa me za ta ƙara cewa, ta buɗe jakarta ta kwaso kuɗi ₦500,000 ta watsa masa ta ce, "Ibrahim, wannan shine gargaɗin ƙarshe tsakaninmu, idan ka ji to kenan." Tana faɗa ta miƙe za ta fita, amma Ibrahim ya jawo ta jikinsa. Ai kuwa ta faɗo kan gadon nasa ta hau kansa. Ganin haka ya sa Hajja ta fita da gudu tana ihun kiran Nana. Sosai ya manne ta a jikinsa yana shakar sassanyen ƙamshin turarenta wanda ya kama ɗakin tun ɗazu da ta shigo. Sosai ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. Hakan yasa ta sakar masa cizo amma ko a jikinsa, sai ma ƙara matse ta da ke yana ƙara tabbatar mata da cewar yana santa. A haka Haladu da Nana da Hajja suka zo suka same su. Siyama ta yi ta yi har ta haƙura ta fara kuka domin ta matsu sosai. Shi kuwa wani irin sanyi da nutsuwar zuciya ya samu kansa a ciki, har yake nema ya shagala barci ya ɗauke shi. Yana jin an shigo ya sake ta yana miƙewa. Ita kuwa da kuka ya cika mata baki ta fashe da shi tana gyara rigarta da ta tattare. Hajja ta ce, "Ibrahim, ka fara hauka ne? Menene wannan ɗin ka yi? Ko ka zama mahaukaci ne?" Ta faɗa tana kallon Siyama da ta miƙe tsaye tana gyare-gyare. Ta juyo ta kalli Ibrahim wanda ya sakar mata murmushi ta ce, "Za ka san ka haɗa jiki da ni, ba dai kai wawa ba ne ɗan iska, ka jira dawowa ta." Ya ce, "Dan Allah ki dawo da wuri please Siyama ta," ya faɗa da ɗan ƙarfi domin har ta bar gidan. Suna fita Hajja ta ɗauke shi da mari ta ƙara masa wani marin tana faɗin, "Yanzu ka san me za ta aikata mana ne? Me yasa baka da tunani ne Ibrahim? Yaushe ka zama ɗan iska? A cikin gida zaka kama musu yarinya? Haka ake so ɗin?" Sosai Hajja ta yi masa kaca-kaca kuma ta ce kar ya kuskura ya leƙa ko waje. Tana gama ta kwashe kuɗin tana nuna wa Haladu wanda yake ta kallon su tun ɗazu. Hajja ta ce, "Haladu, yanzu nawa kenan wannan kuɗin?" Ya ce, "Hajja, guda biyar ne, sun kama ₦500,000 kenan." Hajja ta waro idanu ta kama baki ta ce, "500,000 Haladu?" Haladu ya yi dariya ya ce, "Allah ne ya baku, yanzu za mu iya taɓawa? Ni fa ina jin tsoro kar ta dawo ta ce a bata kayanta." Kafin Haladu ya yi magana Ibrahim ya ƙwace kuɗin nan ya saka a ƙarƙashin katifarsa ya ce, "Babu wanda zai taɓa mata kuɗinta, mayar mata da shi za a yi." Haladu ya ce, "To wallahi baka isa ba, ina ruwanka, kai ne ka bayar, kai dai ka ji da rashin zuciyarka kawai. Yarinya ta zage ka, ta zagi uwarka a gabanka, ai ni wallahi ka bani mamaki Ibrahim." Ibrahim ya ce, "To ko kai ma zaka zage ni ka gani ne?" Haladu ya ce, "Ba zan zaga ba domin na san illar hakan, amma kuɗi ne dai sai ka bayar an bawa masu hankali." Ibrahim ya ce, "To ko zaka kwata ne?" Haladu ya ce, "Yanzu kuwa." Haka suka shiga dambe har sai da Haladu ya ciro kuɗin nan ya mika wa su Hajja rafa ɗaya, ya ce zai ajiye musu sauran saboda kar ya zo ya kwashe. Hajja dai sai godiya take yi duk da har yanzu tana jin tsoro. Ita dai Nana har ta fara lissafin abubuwan da za ta siya. A ɓangaren Aida kuwa sai da ta tabbatar da cewa dukkan wata shaidar ta da yake nuna cewar Adawiya da Badawiya ne suka saka wannan tsohon banzan Olosha yayi wannan aikin. Hakan yasa ta samu Oga Peter ta sanar masa, shi ma yayi mamaki. Ai kuwa nan take ya haɗa mitin aka taro, ya tambayi Badawu kasancewar ita Adawiya ba ta nan. Farko ta yi musu, amma ganin shaidar da Aida ta kawo yasa ta tabbatar. Nan take Oga Peter ya wanke ta tas akan yanzu gashi sun jawo mata zagi a gurin iyayenta da jama'ar gari. Sannan ya ce za su yi bidiyo su karyata kansu. Nan fa Badawiya ta ce ba za ta iya ba. Haka zaman ya watse akan ita dai wallahi ba za ta yi bidiyo ba. Ai lokacin da Adawiya ta samu labari daga gurin Badawiya, lokacin har ta sanya hannu a VIP London. Dama tana neman yadda za a yi ta bar tim ɗinsu ne na farin gida. Kuma dama sun yi magana da shugaban magazin akan za ta mayar da Badau ta ci gaba da aiki a tare da su a matsayinta. Ita ta samu wani aikin. Alex da dama haushinta yake ji tun lokacin da ya mata maganar aikin ƙarshen shekara ta ce ba za ta yi ba, bai nuna mata komai ba, ya ce ta kawo hotunan 'yar uwar tata. Sosai Adawiya ta kira Oga Peter suka yi kaca-kaca har tana ƙara sanar da shi cewar za ta ƙara yin wani sabon bidiyo ɗin akan shi Oga Peter yana kwanciya ne da duka members ɗin team ɗinsa kafin ya ɗauke su, kuma har da ita Siyama ɗin, kuma har da ita kanta Adawiya ɗin. Sosai Oga Peter ya shiga tashin hankali domin shi ba rabuwar da suka yi da su ba ne matsalar ko faɗin cewar za ta ce yana kasancewa da su ba. A'a, shi abu biyu ne yake tsoro. Na ɗaya, Siyama da iyayenta, domin ya tsorata da Umma a lokacin da ya ganta. Na biyu kuma jin cewar Adawiya ta shiga VIP London, sosai yake mamaki da tsoro. Haka dai aka rabu tsakanin tim da Adawiya da Badawiya. Haka kuwa ta tattara komai na sosai Ingila ta tarar da ita a can. Hakan ya sa sunan Aida ya shiga cikin waɗanda za su yi talla ga Baby and Me. Yanzu haka ita da Nusi da Sara ne za su fara zuwa gurin domin saka hannu kuma a fara koya musu dukkan wasu abubuwa da za su yi. Ganin har lokacin da aka bawa Siyama ya wuce ne yasa kawai suka ce a fara aiki da sauran models ɗin, idan ya so duk lokacin da ita Siyaman ta shirya za su yi aiki da ita. Akan haka aka tsaya. Aida tana ta kiran Siyama domin ta sanar da ita amma ba ta amsawa, sai kawai ta tura mata saƙo. Da sauri ta fito falo tana kallon Jamila da ta fito daga kicin riƙe da kofin shayi tana sha. Kar dai ki ce min baki gama girki ba. Jamila ta yi dariya ta ce har ma mun ci namu, ke kawai ya rage. Ta ce ina Jamilu? Ya shiga wanka tun ɗazu, ni ma shi nake jira. Da mamaki Aida ta ce ina za ku je da kike jiransa? Jamila ta buɗe mata kanta ba tare ta ce komai ba. Sai Aida ta ce au sorry, ni ba na manta mun yi maganar wankin kai da ku ba. Ta ce yauwa, zan bar muku wannan farar motar kuma kar ku tsaya a ko ina. Kuna gamawa ku dawo gida kun ji? Zan ƙara muku kuɗi yanzun nan, kar fa ku tsaya a ko ina. Jamila ta amsa da to. Haka ta shiga cin abinci tana sauri. Kafin ta gama Jamilu ya fito cikin shirinsa na kayan ɗan ƙwallo, yana kallon Aida ya ce anti baki tafi ba har yanzu? Ƙarfe 9 saura fa. Haka ta gama kafin ta wanke hannu ta ƙara jaddada musu cewar kar su tsaya a ko ina. Ana gama gyara mata kan shi ma yayi aski su dawo gida. Suka amsa da to. Kafin ta rungume su ɗaya bayan ɗaya suka raka ta har gurin motar ta, ta shiga ta nufi tim ɗinsu. Tana barin gidan Jamila da Jamilu suka koma ciki. Bata fi minti 5 da fita ba motar Siyama ta shigo gidan. Bata tsaya komai ba ta shige ciki ta nufi ɗakin Aida, duk ranta a ɓace. Tun daga falo take jiyo maganganu a ɗakin Jamila. Hakan yasa abin da ta gani ranar ya faɗo mata. Take ta nufi ɗakin tana tunanin wai kullum haka suke yi ne? Anya kuwa Aida bata sani ba. Da mamaki ta ga ɗakin a buɗe. Ta leƙa ta same su kamar ranar yau ma dai ma sha'arsu suke yi. Sosai wannan karan ta tsaya tana kallon su har ta manta da abin da ya kawo ta. Sosai ta ji tana neman rasa control ɗinta. Hakan yasa ta ciro wayarta ta shiga kamera ta fara ɗaukar su bidiyo. Tana gamawa ta juya ta fita ganin ta san Aida bata gida. Hakan yasa ita ma ta bar gidan. Aida kuwa tare suka fita su su uku kowace da motarta. Bayan sun isa gurin ne aka tabbatar da cewa za su iya, nan suka sanya hannu. Kafin aka shigar da su wani katon abu mai kamar irin abun gurin wanka, amma wannan a zagaye yake. Da mamaki suka ga ruwan zafi ne a ciki sai tururi yake yi. Gashi ruwan kamar yalo kamar kore. Haka dai Nusi ta fara shiga, sai Sara, sai kuma ita Aida din. Jin ruwan babu zafi sosai ne yasa suka sake. Sun yi akalla minti 30 kafin aka ce su fito. Nan ma aka ba su wani ruwa mai kamar mai aka ce su shafe jikinsu. Su dai komai aka ce musu yi suke yi. Lokacin da suka kalli jikinsu suka ga sun ƙara wani irin haske da kyau. Bayan sun gama shafe jikin nasu aka ba su wani ruwa irin na da suka shiga ciki kamar dai ɗazu. Bayan sun fito ne aka ba su wasu kayan suka sanya, aka fara yin hotuna. Ita Sara tallan fauda suka ɗauke ta wanda uwa da ‘yarta za su iya yin amfani da shi a lokaci guda. Za a dinga ɗora hotonta a jikin fauda ɗin. Ita kuma Nusi tallan man shafawa ne. Ita ce za a dinga ɗora hotonta a jikin man shafawar. Ita da yarinyar da aka bata mai kyau da ita suka yi hoton. Yarinyar sai dariya take yi. Ita kuma Aida turare ne shi ma duka na kamfanin Baby and Me ɗin. Wannan shine karo na farko da suka fito da turare na Baby and Me. Hakan yasa suka zaɓi ita Aida ɗin ganin ita ba fara bace. Nan aka shiga nuna musu yadda kowace za ta tsaya ɗauke ta hoto. Sannan sati mai zuwa kuma za a yi bidiyo domin fara haɗawa. Kasancewar tallan nasu yana shiga gidajen talabijin da na rediyo har ma da online da dai sauransu. Haka dai kowace ta dawo gida cike da farin ciki. A ɓangaren Adawiya duk yadda take kallon haɗuwar gurin amma hakan bai sa ta shagala da kallon ba saboda kar a raina ta. Sun yi tafiya mai tsayi kafin suka isa wani ɗaki. Suna shiga ta ga ɗaya daga cikin mutanen da suka zo gurinta. Tana shiga ya miƙe tsaye suka yi hannu da manaja, ita kuma ya ɗaga mata hannu. Kallon ɗakin take yi ko ta ce ofishin da ya cika da hotunan fina-finai na batsa wanda wasu daga ciki ma duk ta kalla. Sosai sunan wani fim ya ɗauki hankalinta, ganin hoton wani saurayi model ɗan ƙasar Faransa. Ta san yaron sun taɓa yin aiki da shi a nan Ingila a magazin, amma bata san ya shiga VIP London ba. Kallon hoton ta yi ta ga ashe ma fim ɗin sabo ne domin ba a sake shi ba. Maganar da mutumin ya yi ce ta dawo da Adawiya cikin tunaninta. Ya ce ga dokokin aikin VIP, ya faɗa yana turawa manaja ɗinta wata zungureriyar takarda. Manaja ya shiga karantawa yana yi yana kallon Adawiya da mutumin cike da mamaki. Sai da ya gama kafin ya share zufar da yayi ya ce za mu iya yin magana da ita mu biyu? Mutumin ya ce ƙwarai kuwa, kar ka damu. Yana faɗa ya nuna musu wani ɗan ƙaramin ɗaki a gefen su. Adawiya ta ce no, ba sai mun je ko ina ba. Na san komai game da aikin, kawai a sa hannu. Manaja ya kalle ta da kyau ya ce no madam, ki dai ƙara sake dubawa yanzu da kanki. Haka ta karɓa ta shiga dubawa sama sama ta karanta abin da idonta ya kai, wanda bata kalla ba kuma ta wuce shi. Nan take ta sanya hannu, shi ma manaja ɗin babu yanda ya iya ya sanya hannu. Take aka ba su wasu takardu akan ta je ta ƙara So. Bayan sun gama, mutumin ya ce ta biyo shi ita kaɗai. Nan suka shiga tafiya, sai da suka yi nisa kafin suka iso gurin ɗaya mutumin. Ya bata wasu kaya ta sanya, nan ta saka kayan wanda ba su da maraba da tsirara. Wani ɗakin hoto ta shiga, aiko tana shiga ta tarar da mata da maza sun kai 10 ana ta hotuna. Yanayin shigar dai ba a cewa komai, domin dama haka shigar models yake, musamman ma 'yan VIP. Ba tsaya da ita a nan ba, suka shiga wani ɗaki bayan mata da mazan sun gama yi mata barka da zuwa. Suna shiga wani namiji ya bi bayan su da abin ɗaukar bidiyo. Suna shiga ta ga ɗaki ne har da gado da komai. Kwanciya ya ce ta yi, ta kwanta tana kallon namijin da shi ma ya zagayo kusa da ita. Mutumin da suka shigo tare ya ce, sau nawa kika taɓa kasancewa da namiji? Ta haɗiye yawun tsoro tana tunanin to ina ruwansu da sanin wannan. Ta ce ita ma bata sani ba. Kallon namijin yayi ya ce, za ta iya kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa za ta iya. Ya kalli mai ɗaukar bidiyo ɗin ya ce, mu je zuwa. Nan ya fara ƙoƙarin aikata abin da suka saba yi a wannan gurin. Har ga Allah ita dai ta tsorata da namijin nan. Ganin jikinsa duka a mummurɗe sai ka ce wani ɗan dambe. Wata tsawa mutumin ya ɗaga mata yana cewa za ta ɓata musu aiki, gwaji fa za a yi kawai. Idan har za ta iya cin gwajin to za a fara aiki da ita kwanan nan. Idan kuma bata ci gwajin ba to za a ci gaba da binta ne a hankali har sai lokacin da ta gane abin da ake son koya mata. Sosai ta tsorata a fili ta ce, abin da kuke shirin aikatawa shine gwaji? Kwarai kuwa, baki gani a cikin takardar da kika sa hannu ba ne? Nan take gabanta yayi wani irin mugun faɗuwa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba